Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Shalilan Baba na marubuciya Amna El Yakub, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sun fara tura shi kenan za su kai shi ɗakin tiyatar, ya dubi nurses ɗin da suke tura shi ya ce, "Dan Allah ku bani minti 2, zan yi magana da ‘yata." Suka ce to babu damuwa, suka fita daga ɗakin. Suna fita ya kamo hannunta ya riƙe, ce, "Hanifa." Cikin kuka ta kalle shi ta ce, "Ba me yasa za ka kira ni da wannan sunan?" Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Dole ce ta sa. Ina so ki saurare ni da kyau, ki ɗauki magana ta da muhimmanci Hanifa. Marka ba mahaifiyarki ba ce." Lokaci ɗaya ta zaro idonta waje, me yasa take jin labarai marasa daɗi ne daga jiya zuwa yau? Ya lura da yanayin da ta shiga, don haka ya sake ɗaga mata kai. Ya ce, "Ƙwarai kuwa ba mahaifiyarki ba ce. Mamanki ta rasu tun kina koyon zama. Halayya da kama gaba ɗaya nata kika ɗauko. Su biyu iyayen suka haifa, akwai yayarta tana nan cikin Abuja, Hajiya Hafsat. Na yi mata alƙawarin cewa zan riƙe ki amana bisa gaskiya. Haka ne ya sa ta yarda ta bar ki a wajena, kuma alhamdulillah na san na yi miki riƙon da ko mahaifiyarki na raye abin da za ta yi miki kenan. Insha Allah da zarar an yi min aiki lafiya zan kai ki wajenta, ki ga yayar mahaifiyarki. Mun yi magana da ita akan zan je wajenta mu yi magana mai muhimmanci a kanki. Na san ba zai wuce akan maganar karatunki ba. Kuma dai menene, idan na tashi ƙafata ƙafarki zan kai ki wajenta. Abu na gaba, ko da a ce Allah bai yi zan koma gida ba, ki kula da Aududu, kada ki ga ran nan na ce ki ajiye shi. Raina ne ya ɓaci, shi ɗin ɗan uwanki ne. Ba ki da kamar shi a duniya. Duk inda za ki je ki je da shi, kada ki yarda ki rabu da shi. Ki riƙe mutuncinki na ƴa mace a duk inda kike. Sai abu na gaba, ko da a ce ban dawo ba, ki faɗa Marka cewa na sake ta saki uku. Hannu ta kai ta rufe masa baki tana girgiza masa kai, "A'a baba, kar ka yi haka. Ba me yasa haka?" Ta ƙarasa maganar tana kuka. Hannunta ya janye ya ce, "Akan hakan na aure ta Hanifa. Mun yi da ita za ta kula da ke, ba za ta karya alƙawari ba. Mun yi da ita a rubuce, Malam Yahaya ne shi. Idan ta karya alƙawarinta da ta ɗauka za mu rabu, kuma gashi ta karya ɗin." Kafin ta sake magana nurses suka shigo suka fara tura shi za su tafi da shi. Ita ma binsu ta yi, hannunta yana cikin nasa. Murmushi shimfiɗa a saman fuskarsa, sai da suka je shiga ɗakin sannan ne suka dakatar da ita. Likitoci suka shiga. Tana ji tana gani ba yanda za ta yi, haka ta saki hannun babanta. Yana mata murmushi, ita kuma tana kuka. Suna shiga suka rufe ƙofar, haka ta zauna jagwab a gaban ɗakin kan wata kujera da aka tanada domin zama. Haka ta kifa kanta a cinyarta tana kuka. To masu sauraron mu, a yau ne za mu tattauna da wani fitacce kuma mashahurin ɗan kasuwar da ake ji da shi a wannan ƙasa tamu da ma wasu sauran ƙasashen ƙetare. Dakatawa ce da kukan da take yi ta kai dubanta kan TV ɗin da ke manne a jikin bangon. Kasancewar asibiti da yawa suna saka kayan kallo a ciki domin ɗebe kewar marasa lafiya. Lokaci ɗaya gabanta ya faɗi, a hankali ta buɗe bakinta ta ce, "Shi ne, tabbas shi ne wanda ya cillo min kuɗi jiya. Inda bai cillo min wannan kuɗin ba da ban san inda zan samu kuɗin da za a yi wa baba aiki ba." Plasma TV ɗin ta zuba ido tana kallo. Mutane da yawa suna jin sunan Shazali, amma da yawa daga cikinsu ba su san menene sunanka na gaskiya ba. Menene ainihin sunanka? Sosai aka nuno shi, ya yi matuƙar kyau cikin wani baƙar suit, sai da ya yi murmushi har dimple ɗinsa suka motsa. Sannan ya ce, "Sunana Hanif Bukar Shazali. Shazali sunan kakana ne, abokaina da 'yan uwana suke kirana da shi har sunan ya bi ni. Kana da kamfanin shinkafa Shazali's Rice Mill. Kana da kamfanin shinkafa wanda babu wani kamfani da ya kai shi girma ɓangaren aikin shinkafa a nahiyar Afirka gaba ɗaya, da kuma kamfaninka na takalma wanda muka tsinci labari a jarida cewa ka kashe maƙudan kuɗaɗe har naira biliyan 10 wajen ƙirƙirar wannan kamfanin.
Katsam kuma sai muka samu labari kana sake kafa wani na siga a Gwagwalada. Malam Hanif, yaya abin yake ne kasancewar ka matashi amma ka mallaki wannan masana'antu haka, menene sirrin? A hankali kamar mai raɗa ya ce, sirrin shine addu'ar iyaye kawai. Sannan ba komai ya sa na sha'awar buɗe kamfanin siga ba. Na yi haka ne saboda a samu a ɗauki matasa a wannan kamfanin marasa aikin yi. Sannan su kansu masu sana'ar sai da rake hakan zai musu daɗi. A taƙaice cikin sakan 3, Hanif Shazali yana da aure? Ban da aure, amma akwai 'yan mata? I, akwai, amma har yanzu babu wadda ta yi min. Shekarar Hanif Shazali nawa? Sai da ya murmushi sannan ya ce 33. To Hanif Shazali, mun gode da wannan lokaci da ka bamu wajen tattaunawa da kai. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da shahararren ɗan kasuwa kuma young billionaire Hanif Bukar Shazali. Bata gama jin maganar ba saboda muryar Baba Malam ta ji a bayanta yana cewa, Hanifa, ina baban naki? Ajiyar zuciya ta sauke ta sanar da shi komai. Ciki kuwa har da sakin da baba ya yi wa Inna. Ya zauna a gefenta ya rabka tagumi ya ce, inna lillahi. Ki yi haƙuri ‘yata, insha Allahu za a dace. Fatan mu Allah ya bashi lafiya. Na je asibitin mu na can gida jiya, likitan da ya turo ku nan ya tafi gida. Sai yau na koma da safe shine yake mun bayanin ya turo ku asibitin birni. Cikin ɗakin operation kuwa ƙalau suka gama aiki. Likitoci sai gaisawa suke da junansu suna yi wa junansu murna. Baba ya kalli babban likita ya ce, yaro, ya sunanka? Cikin murmushinsa mai tsada ya ce, baba, sunana Dr. Bilal. Murmushi baba ya ce, Bilal, ba na jin zan ƙara minti 10 a duniya. Tunda na ganka na ji ka kwanta min a raina, za ka iya ba wa ‘yata duk wata kulawar da ta dace. Dan Allah ka riƙe min ‘yata amana kamar yadda za ka riƙe ‘ya'yanka na cikinka. Ka ɗauka cewa kai muharraminta ne. Ka ɗauki Hanifa ka tafi da ita gidanka. Na baka ita duniya da lahira. Sunan mahaifiyarta Khadija, akwai yayar mahaifiyarta a nan Abuja. Za ka samu dukkan wani bayani da zai taimaka maka wajen sanin Hajiya Hafsat, yayar mamanta, ta hanyar wayata. Ka riƙe min ita amana, ‘yata ce. Idan ta yi kuka ni ne na yi, idan ranta ya ɓaci kamar nawa ne ya ɓaci. Ba ni da tamkarta a duniya. Bilal, kada ka bar Hanifa a wajen Marka. Kada ka bar Hanifa a wajen Marka. Bai ƙarasa ba ya yi salati tare da kalmar shahada. Nan ta Allah ta kasance a tare da shi. Dr. Bilal bai san lokacin da ya zube a ƙasa ya zauna ba. Wannan bawan Allah hakika ya ɗora mishi babban nauyi a kansa. Wace ce Marka? Me tai ake cewa kada a bar Hanifa a wajenta? To wai ma wace ce ita Hanifan da ake so ya zame mata uba? Jiri ya ji yana ɗiban shi, sauran likitocin kansu abin ya ba su mamaki. Haka suka ja farin mayafi suka rufe wa baba fuskarsa. Dr. Bilal da ke ƙasa a zaune suka kama suka miƙar da shi. Kafaɗarsa suka bubbuga suka ce, ka yi haƙuri dakta. Haka ya kama hanya ya fito daga ɗakin tiyatar cikin sanyin jiki. Yana fitowa Shaliye da Malam Yahaya suka yi wajensa a tare suka ce, likita, ya aikin? Shaliye ta ce, dakta, an gama lafiya ko? Shi ma Malam Yahaya da fatan an yi wa abokin nasa aikin lafiya ya ce, bai ba su amsa ba ya kalli Shalele ya ce, ke ce Hanifa? Da sauri ta ce, i, ni ce. Cikin ƙwalla ya ce, sai dai ki yi haƙuri, Allah ya yi wa mahaifinki rasuwa. Ki yi haƙuri, ya bani umarni cewa in tafi da ke. Lokaci ɗaya ta ɗora hannunta a kaya da yake barazanar rabewa biyu. Ta ce, dakta, me ka ce? Numfashinta ne yake sama-sama sai aka ji ta ta faɗa a ƙasa sumammiya. Bata tashi farkawa ba daga suman da ta yi sai a kan gadon. Baba Malam yana zaune a kujerar gefen gadon yayin da Dr. Bilal yake zaune a kan gadon saitin ƙafafuwanta. Dishi-dishi ta fara gani a hankali har ta buɗe idonta. Baba Malam ta kalla ta ce, Baba Malam, da gaske ne baba ya mutu? Bai ce mata komai ba sai haƙuri da ya bata. Tashi ta yi zaune ta mai da kanta kan cinyar da ta fashe da kuka mai ciwo. Sunkuyawar da ta yi ne ya sa ɗan kwalin kanta ya faɗi, bata damu ba ta ci gaba da kukanta. Bilal yana kallon kanta gabansa ya faɗi. Wani irin gashi gare ta sai ka ce aljana. Anya yarinyar nan kuwa Bahaushiya ce? To amma ai gashi tana Hausa. Cikin nutsuwa da manyance ya ce mata, ki yi haƙuri, mutuwa ta zama dole. Mu ma dukkanmu ita muke jira.
Na yi miki alƙawarin zan riƙe ki amana. Babanki ya bani umarnin in tafi da ke gidanmu, kada na bar ki da Marka. Ɗago kai ta yi ta kalle shi. Baba Malam ya ce haka ne Shalele. Ya yi min bayanin komai kuma a wajen nasa ina ganin za ki fi samun kulawa fiye da wajen Marka. Bayan haka ma yanzu ba ki da wata alaƙa da Marka. Ki yi haƙuri ki bi shi, idan ya yi bincike ya gano inda yayar mamanki take, shi kenan sai ya mai da ke can. Babanki ba kuka yake buƙata ba a yanzu, addu'a yake so. Ni zan wuce gida da shi a yi mishi sutura a kai shi makwancin shi. Hawayen idonta ta share ta ce Baba Malam, yaya sunan mamata? Sunanta Khadija, kuma kamar da kika yi babu abin da ya raba ku da ita. Mahaifinki kuwa kin riga da kin san bai da kowa, iyayensa sun daɗe da rasuwa. Inda yana da dangi da zai sanar da ke. Ni ne danginsa, ni ma shi ne dangina. Bilal ya ce ni ma babanta ya yi min bayanin komai, don Allah idan kun je gidan ka yi ƙoƙarin ka ɗauko min wayarsa. Zan zo na karɓa, dole sai ta nan ne za mu gane komai. Baba Malam ya ce to insha Allahu ɗana. Sannan dan Allah baba ka yi haƙuri a yi masa komai a nan. Mu ma na nan ko za mu samu ladan jana'iza. In ya so idan ka je gida sai ka sanar da su komai. Ni ma ɗin zan zo. Baba Malam ya ce to shikenan, babu damuwa ɗana. A cikin asibitin aka yi wa baba wanka, Bilal ya sanar da mutane, nan da nan kuwa suka taru kamar an san shi. Jama'a suka yi ta tsayawa, aka haɗu aka sallace shi aka kai shi gidan shi na gaskiya. Sannan ya saka Malam Yahaya a wata motar domin kai shi gida. Wajen ta ya koma ya same ta a zaune ta rabka uban tagumi. Domin ya kawar mata da tunani ya ce my daughter, ki daina tunanin haka kin ji? Addu'a za ki yi mishi, hakan shi ya fi dacewa. Maza tashi mu tafi gida. Bata ce da shi komai ba ta tashi ta bi bayan shi suka fito harabar asibitin. Buɗe mata gaban motar sai ya ta shiga, sannan shi ma ya shiga ya ja su, babu wanda yake wa junan shi magana. Sai karatun Kur'ani da yake tashi a cikin motar. Ta yi lamo tana saurara. Rayuwa kenan, ta zo da babanta yanzu kuma za ta koma ita kaɗai. Tana duniyar tunani bata san adadin tafiyar da suka yi ba. Sai gani ta sun shigo gidan, mai gadi ya buɗe mishi gate ya shiga. Yana tsayawa ya fito da sauri zai buɗe mata. Sai ta buɗe da kanta ta fito. Ya ce mata taso mu shiga ciki. A baya take bin shi har suka shiga falon gidan. Wata babban mata ce zaune a kan kujera, sai wata yarinya ba za ta wuce shekara 20 ba. Tana kwance a kujerar gefe. Duk ido suka zuba musu ganin ya shigo gidan tare da baƙuwar fuska. Babban ofis ne ƙayatacce wanda aka ƙawata shi da kujeru lafiyayyu. Biro ne a hannun shi yana zagaye cikin ofis ɗin. Ya yi masifar kyau. Me yasa tun jiya hankalin shi ya kasa kwanciya da ganin bawan Allah nan? Ko ƙalau yake ya zauna a bishiya yana bacci? Ya san cewa ba shi da alaƙa da yarinyar da Samun ya ce ta tare su. Ya san cewa wannan kuɗi kawai take nema, amma har yanzu zuciyar shi ta kasa nutsuwa da rashin tsayawa a wajen. Gashi lokacin da ya ji gabansa yana faɗuwa, ya so ya san dalili. Meye dalilin haka? Ya ce kai, ya Allah Shazali, wannan ba halinka ba ne, me yasa ka aikata hakan? Sumar kansa ya hargitsa a fili ya ce Allah ya sa ba abin da nake tunani ba ne. Allah ya sa ba tare suke da yarinyar da ta tare mu ba. Yana tsaye wata ma'aikaciya ta shigo ofis ɗin nashi. Takardu ta bashi ta ce yallaɓai, ga takardun da ka ce a yi ƙoƙari a haɗa maka su. Hannu ya sa ya karɓa. Ya ce okay, babu irin na gode ɗin nan. Inda Sabo ta saba da rashin maganar mutumin nan da kuma halinsa na share mutane. Kuka take yi haikan tana ihu. Kuka take tana cewa jama'a ku kawo min taimako, ku kawo min ɗauki. Nan da nan aka cika gidan nasu. Kowa tambayar ta yake lafiya kuwa? Nuna musu shi tai da hannu gashi nan. Malam Yaya ne ya zo ya ce min wai mijina ya mutu. Wallahi ba zan yarda ba, na san haɗa baki suka shi da Hanifa. Suka je suka ba da shi a wajen masu shan jini, wallahi ba zan yarda ba. Kotu ce za ta raba ni da kai Malam Yaya. Idan mutuwa ya ina gawarsa take? Wayyo Allah, jama'a ku kawo min taimako. Malam Yahaya ya ce Marka ki yi haƙuri, wannan iface-ifacen naki babu inda zai kai ki. Ni dai gaskiya na faɗa miki, Allah ya yi wa Malam Siraja rasuwa.
Yana gama faɗar hakan ya kaɗa babbar rigarsa ya bar mata gidan, domin kuwa har yanzu raɗaɗin rabuwa da amininsa bai bar shi ba. Shin tana wannan haukan ta ya zai sanar da ita cewa Malam Sirajo ya sake ta? Idan ta gama sai ya dawo su yi maganar a nutse. To Hajiya, kin ji abin da ya faru, ina fatan za ki so yarinyar nan kamar yadda za ki so ni. Babu damuwa, Allah ya ba mu ikon riƙe ta. Dubansa ya kai kan ƙanwar ta Sadiya ya ce, Sadiya, ga ƙawa nan na kawo miki. Ki kai ta ɗaki ta huta ko? Tana da kwancin ta ce, yaya ga ɗakin can ta ƙarasa ta zauna. Ban son tashi ni wallahi na gaji. Bilal ya dubi Hajiya ta gane nufinsa, na haka ta ce, za ki tashi ki raka ta ɗakin ko sai na saɓa miki, mara hankali kawai. Tashi Sadiya ce tana zumbura baki ta yi gaba. Bilal ya dubi Shalele ce, tashi ki bi ta Hanifa. Bayan ta ta bi tana kallon ikon Allah. Ita ma Sadiya cikin kunkuni take cewa, mutum sai shegen son girma kamar gyambo, shi me yasa ba zai kai ta ɗakin ba? Suna zuwa ɗakin ta dubi Shalele ta ce, ga ɗakin nan ga kuma ban ɗaki nan idan za ki shiga. A hankali ta ce mata to, ta zauna a gefen gadon ta fara tunanin sauyin rayuwar da ta samu lokaci ɗaya. A can falo kuwa Hajiya ta kalli ɗan nata ta ce, Lal, yaya sunan yarinyar nan? Yana murmushi ya ce, Hanifa sunanta Hajiya. Ta ce, to Allah ya ji ƙan mahaifin nata. Ya ce amin. Tashi ya bi bayan Shalele yana zuwa ya ganta a zaune ta yi shiru. Ya ce, na ce ki daina tunani fa haka, kada wani ciwon ya kama ki. Cire tagumin ta ce, to ki tashi ki yi wanka, ga wardrobe nan ki sake kaya kafin mu je a siyo miki wasu, ni ma zan je na watsa ruwa. Ɗaga mashi kai ta yi sannan ta tashi ta shige cikin banɗakin. Shi ma cikin kwanciyar hankali ya yi ɗakinsa ganin yarinyar ta samu karɓuwa a wajen hajiyarsa. Bilal Muktar kenan, ɗa na farko a wajen Hajiya Halima. Suna kiranta da Hajiya. Mahaifinsa ya daɗe da rasuwa, shine yake kula da mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa Sadiya da take university yanzu. Hajiya babu ruwanta, tana da abin dariya, ba ta da matsala ko kaɗan. Bata cika ɓoye abu ba, kai tsaye za ta fito fili ta faɗa, babu ruwanta da ɓoye-ɓoye. Idan tana ji da gayu ba ta cewa Bilal sai dai a ce masa Lal. To fa shi ma idan ya ji hakan ya san 'yan gayun nata suna kusa. Shi ma dai babu ruwansa, matsalarsa ɗaya son girma, yana da masifar son ya ga ana ba shi girma. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa